Barka dai da zuwa wannan YouTube channel ɗin. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. Za mu koya muku yadda ake amfani da application ɗin editing wanda ya fi kowanne mai suna KineMaster. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda ake amfani da shi. Kada ka manta ka danna subscribe. Farko, wannan shine cikin application ɗin mai suna KineMaster. Yanzu za mu koya muku yadda za ku iya amfani da shi. Da ake saita application, kana shiga ka danna wannan setting ɗin. An ka shiga wannan, kun ga setting ɗin application ɗin suna da yawa, amma na farko wanda aka fara yi shine device capability. Ka duba yanayin nauyin wayar ka za ka ɗauka. Kun gani, waya ta zai iya ɗaukan hoto mai tsayin 1800. Ko kuma an kaga ba zai iya ɗauka ba, za ka iya running analysis, za ka iya yin sabo. Shi ka danna ɗigon nan guda uku na sama, sai ka danna run analysis now. Zai running ya gama. Bayan ya gama, sai ka danna back. Yawa, ka saita application mai suna KineMaster. Yana application mai suna KineMaster yana da abubuwa guda ɗaya nan haka, shine Play Store ɗin wajen da aka ɗauko abubuwa, kiɗa da wasu abubuwan editing. Nan kuma tsakiyar wajen cross ɗin shine ake exporting abu, ake shigar da abu. Kun ga kamar nan da akwai 6.19 19. Wannan shine a kwance, wannan kuma shine a tsaye, wannan kuma shine kamar normal daidai daidai screen. Ya danganta da abin da kake so. Mu za mu danna wannan. Farko, wannan shine cikin application ɗin KineMaster. Yanzu za mu koya muku settings da wani abubuwa na cikin application ɗin, ku gani. Ɗin KineMaster yana da abubuwa da yawa. Kun ga wannan shine asalin cikin application ɗin, da akwai layer, da akwai music, da akwai voice. Can media shine wajen da aka exporting bidiyo daga kan wayarka. Kun ga an kana shiga ka ga bidiyon da gaske duka suke kan wayarka. Bayan ka yi, sai ka zaɓi bidiyo, ka shiga folder da kake so ka ɗauko bidiyo ko hoton da aka haɗa. Kun gani, sai ka danna. An ka danna, kun ga na yi exporting kenan. Wannan shine da ake exporting. Kuma ba nuna muku yadda kana so ka gani bidiyon, za ka danna kan bidiyon ne suka kunna. Ka gani, na ga bidiyon kafin na exporting. Eh, na tabbatar shine nan cross ɗin, shine adding. Bayan haka, farko darasin yanzu za mu koya muku yadda ake abin nan datsa abu, rage shi ko yanke cutting ɗin bidiyo da application ɗin nan. An kana so ka cutting ɗin bidiyo, aka danna kan bidiyon ne. Kun ga kamar haka za ka danna. An ka danna, wannan abun zai fito ma. Nan ga setting da yawa. Ga wannan almakashin shine datsewa, wannan shine zooming, wannan graphic ɗin zamu zo kansa, wannan speed shine gudu, wannan reverse, komar da shi baya. Sai ka danna kan almakashin. Almakashin da akwai left, nan shine left, nan kuma right. Sai ka danna an nan kake so ka yanke left, an nan kake so ka yanke right. Kun gani, mun yanke. Na biyu shine za mu koya muku yadda zaka raba bidiyo gida biyu. Zaka raba bidiyo gida biyu shine zaka danna split play at playhead. Kun ga wannan ya rabu kenan. Shine yadda ake raba bidiyo gida biyu. Shine sauti, yadda aka kashe sautin bidiyo ko yadda aka ƙara sautin bidiyo. Ga sauti na a nan gefe. Kun ga wannan shine sautin magana, nan kuma sautin kiɗan bidiyon. Yadda kake so haka zaka ƙaro ko ka rage shi. Da setting da yawa, ga reverse, rotate, color filter, wannan canza kala, adjust, canza haske ko wani abu, wannan saita sauti ko wani abubuwan. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon a wannan YouTube channel. Kada ka manta ka danna subscribe. Za mu koya muku duk yadda ku yi amfani da su. Na zan koya muku yadda ka mai da editing ɗinka baya. Kamar ka yi editing, kana so ka juyar da shi ya koma baya, komai ya koma baya, komai abu ya koma yadda ke. Shine wannan ƙarin na gama. Kun ga ƙara komawa baya, wannan kuma ƙara mayar da shi yadda muka yi ɗazu. Wannan shine setting wajen da aka saita bidiyon ka. Wannan audio, kana so bidiyon ya tafi da audio duka, ga su. Wannan sune setting ɗin. Manta ka danna subscribe. A next video za mu koya muku yadda ake animating da ragowar abubuwa a wannan application. Ka danna subscribe, gobe za mu ɗora muku sabon bidiyo.